Kun san dai suna da ƙarfi, amma babu yanda za su yi, babu shi. In ya zamanto ba su yi détournement, kamar su sa wani hankali cikin wata jiha ko wata kabila ko wani régime ko wani menene. Kenan wanga abu kira ne ga kowa. Mu muna nan, muna ji cikin abubuwa na cikin ƙasashe na ciki-ciki waɗanda ba su hita, muna jin komi, mun san kuma mutanen ƙasashen ga irin riƙonsu. In ka ji mutanen ga na Afrique, le journaliste, le ministre, le colonel, le menene duk. Assalamu alaikum mutanen TikTok. Ubangiji ya sa dai shekarar ga ta 2025 ta zama ma duk mutane na ƙasar Nijar duk inda suke cikin duniya, ta zama musu shekara wadata, shekara son juna, shekara alheri, shekara duk rahama da Ubangiji yake iya ba bayunai. Ina gaishe ku sosai. Akwai maganganoni da yawa, da yawa, da yawa bisa ga réseaux sociaux waɗanda ya kamata mutane na ƙasa na Nijar duka baki ɗaya su gane su. Akwai wani abu da yake nan yana faruwa wanda ya kamata mutanen ƙasar Nijar baki ɗaya su gane shi. Muna jin labari kala-kala da ƙasashe maƙwabta na Afirka suke nan suna ta yi game da maganganonin da shugaban ƙasa na Nijar Abdurrahman Tchiani, Allah ya ba shi sutura, shi da duk mutanen ƙasar Nijar da abokan shi waɗanda yake takama da su bisa ga harka cutan ƙasa. Abun da nake so mutane su gane, wallahi in ya zamanto duk mutanen ƙasar Nijar yanda sun ka taso, duk daga gabas har yamma, daga arewa har gusum, sun ka so wannan ƙasa, sun ka saurari abun da shugaban ƙasa ya faɗi, sun ka saurari abubuwan da shugabanni sun ka ce, sarakuna da gouverneur da masu mai gari da talakawa da kowa da kowa ya saurari abokin shi a zura ma ƙasa idanu. 'Yan mulkin mallaka, wanga abu il faut que ku gane shi, babu yadda za su yi, kun san dai suna da ƙarfi, amma babu yanda za su yi, babu shi. In ya zamanto ba su yi détournement, kamar su sa wani hankali cikin wata jiha ko wata kabila ko wani régime ko wani menene. Kenan wanga abu kira ne ga kowa. Mu muna nan, muna ji cikin abubuwa na cikin ƙasashe na ciki-ciki waɗanda ba su hita, muna jin komi, mun san kuma mutanen ƙasashen ga irin riƙonsu. In ka ji mutanen ga na Afrique, le journaliste, le ministre, le colonel, le menene duka waɗannan, ka ji maganganoninsu, abubuwan da suke faɗi bisa ƙasar Nijar, sai ka yi mamaki.
Wallahi za ka yi mamaki. Za ka ce wai da gaske ne wai mutanenka suna son abokansu. Est-ce qu'il est vrai que comme le président de la République, chef de l'État, Abdourahamane Tiani ya faɗi, ya ce CEDEAO ba ta taba ma zama ba? Ba ta taba zama ba. Babu ita. Kai, karya ce, ba ta taba zama ba. Il a raison. Saboda in kan lura cikin waɗanga mutane, haba ƙananan mutane ba, manyan mutane ne da suke nan, maganganun da suke yi bisa harkar ƙasa ta Nijar da ba ta roke su ba. Ba ta son komi gare su illa su sha mata lahiya. Maimakon su kawo mata duk irin taimakon da ya kamata ka kawo ma makwabcinka ko kaninka ko dan uwanka, suna nan suna ta critiquer kinta, suna nan suna ta waɗansu ya wannan suna har zagi. In ka shiga cikin har ƙasashe waɗanga na Turai, sai ka ga mu waɗanda ake cewa mutanen Afirka. Kowace ƙasa ka hito cikin Afirka, kowace ƙasa, in Allah so ka hito Algeria ko ka hito Libya ko ka hito, wallahi suna maka rikon kai shugabanninka. Ina magana da bisa ga talakawa na ƙasashen ga. Suna muna rikon kamar mu shugabanninmu. Hakan gana ake gaya musu cikin radiyon ne da cikin abubuwa na ƙasashe na cikin gida. Ana ce musu mu ai shugabanninmu ne, ba mutane ba. Shugabanninmu ce sont des dictateurs. Shugabanninmu mutanen kabilanci ne. Shugabanninmu kaza, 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 kaza. Kuma suna ce musu mu dala guda tasu, kuma abin da ake ce ma dala 100 tasu, mu ta ishe mu. Kamar in kana da dala 100 tasu, in kana cikin ƙasar Nijar kana da 100 tasu, to ta ishe ka kai can. Kenan har talakawansu sun samu su rainin mu cikin jininsu. Allah yana ji na. Shekaru na yi nan, ina cikin malamansu na addini. Na san su, na shige su, na saurare su, na sauraron radiyonansu da menene. Ina cikinsu. Abun da nake so in faɗi a nan, sunan lahiya lumi, ba su da wata matsala. Amma rikon da har talakawansu suke muna, daga ina yake? Daga shugabanninsu yake. Kenan abun da ya sa na doko wanga zance, so nake in ce ma mutanen ƙasar Nijar, ni ban yi magana bisa wata ƙasa ba. Waɗancan ƙasashe cewa ne ba su yi adalci ba. Ka dai ka dibi Union wanga da ake cewa na ƙasashen Turai wanga. Amma haka iri dai ne da wannan shirme da le général Abdourahamane Tiani ma ya faɗi. Kai wai mu in ba mu yarda da shugabanmu ba, da wa za mu yarda? To na gaya muku, abu guda nake so, il faut les tenir, ku riƙe shi dan Allah, ‘yan uwana. In ba su samu yadda za su yi su raba ku ba, to ba su da inci su yi irin abun da sun kai Libi. Ba su da incin su yi abun da sun kai, comment on appelle ça, lokacin nan na su Saddam Hussein da su waye da su waye. Ba su da inci su yi shi. Amma in sun ka samu hanyar raba ku, to shi yasa na sha kunne. Wannan bidiyo ku tura ta, amma kowa ya ji ta. Kuma wagga bidiyo da na yi, talakawa na yi mai ita. Tunda talaka shi ne da ka ce mishi ga dala, wop, ai anniya, ai anniya. Kuma Ubangiji ya sa shugabanninmu, Abdourahamane Tiani, Allah ya sa duk ya yi ƙoƙarin shi saboda ya riƙe duk jihohin ƙasar shi. Mun san ƙasar tana da girma ba, gaskiya ne, amma a yi ƙoƙari.
Wallahi in an ka yi ƙoƙari, ai mu ba irin ƙasashen nan makwabtanmu ba ne muke. Babu hada tsakaninmu mutanen na ƙasa. Terrorism kuma wannan duk yana ko'ina. Da shi suke iya yakin mu, wannan kuma in Allah ya yarda za mu ci shi. Amma in sun ka rage sun ka shigo mu ta waccan zance da waɗanga 'yan uwana wani bi suke dokowa cikin réseaux sociaux suna yadawa, bai kamata ba. Saboda da sun samu hanya a ce wata kabila ko wata jiha ta dan ba su hanya kaɗan, to Allah ya shirye mu. Assalamu alaikum.
Mu 'yan kishin ƙasa ne, mu ba ɗiyan asara ba ne kamar su. Ba ɗan Nijar inda ke haihuwa bisa réseau ya shugaban shi, babu shi. Alhamdulillah, mu ɗiyan Nijar muna da tarbiyya, kuma mun san karama, kuma mun san halacci. Ɗiyan Najeriya su ne ba san halacci ba. Don haka muna kira ga shugaba mai girma Général Tchiani, muna kira gare ka, duk wani mawaƙi ɗan Najeriya, duk wani malami ɗan Najeriya, ko na sunna ko ɗan bid'a, kar ka sake ba kowa dama ya shigo Nijar har ya tai fadar shugaban ƙasa ya gane ka. Mun hana wannan. Muna kira ga shugaban ƙasarmu, duk wani ɗan Najeriya makaɗi ko malami, kar ku sake amincewa da shi ya shigo cikin Nijar har ya zo fadar shugaban ƙasa, har ya gaida da shugaban ƙasa, har shugaban ƙasa ka ɗauko takarda ko ta diplôme ta karama ka bashi. Daga yau muna kira ga shugaban ƙasarmu, wannan abu mun hana shi. Muna kira bisa gare su. Shugaban ƙasa, wannan ina son ku yi partager, ku yi partager wanga vidéo, ku yi partager kiɗin shi wanga vidéo. Muna kira ne ga shugaban ƙasa, mon général Tchiani, duk wani makaɗi ɗan Najeriya, duk wani malami na sunna ko na bid'a ɗan Najeriya, a haramta mai shigowa Nijar wurin wa'azi, saboda mu ba arna ba ne. Mu musulmi ne. Musulunci da ya shiga ma Najeriya, Shehu Ɗan Fodiyo da kai musulunci Najeriya daga Nijar ya hita. Shehu Ɗan Fodiyo daga Nijar ya hita kafin ya shiga Najeriya. Musulunci za a gwada mana? Wai har ɗan Najeriya ka hito kana nuna cewa wai 'yan Nijar jahilai ne, ba su san menene ba, ba su san abin da suke yi ba, da sauran abubuwa daban. Ka dibi ɗan Nijar ka ce jahili ne. Ka kwashi alheri na ƙasa, ka koma gobe ka zo kana zagin ƙasa. Wai na ga shi ma jiya wani wasu sun hau live, wasu 'yan iska, wai sun zo suna son su waye, su tabbatar da gaskiya da ƙarya, wai a gaya ma shugaba Tchiani, wai ya hayo ya ba su amsa akan abin da yake gai akai in yana da tabbaci a kansa. Wai Abdurrahman Tchiani ya hayo bisa live ya ba su amsa tambayar da suke da ita, wai su gungun 'yan iska. Wai gungun wasu 'yan iska, wai sun hayo, wai in gaskiya ne Abdurrahman ya zo, sun ba shi gayyata, su zo za su yi mai tambayoyi a cikin adalci. Allahu akbar. Bahaushe ce wuciyar amale nesa ga raɓa. Wallahi in gaya muku, ko cikin duhu talaka ya san ɗanai. 'Yan Najeriya, bari mu gaya muku da kyau. Ko cikin duhu talaka ya san ɗan shi. Wallahi tunda da ya lalabo, da ya lalabo zai lalabo mai tsumma. Dan haka mu gaya muku, Abdurrahman Tchiani ba sa'an ku ba ne. Son Excellence, mon général, ba sa'a ku ba ne, ba tayin ku ba ne. Har kana cewa wai ya hayo bisa social media, wai ya ba ku amsa wai bisa wai tambayoyin da kuke son ku mishi. Allahu akbar. Lalle kuna na ashe. 'Yan Najeriya ba. 'Yan Najeriya. Allah sarki. Kun iya. Mu ma za mu nuna muku cewa mu ma mun iya. Mu ba mu zage-zage. Wallahi ba mu zage-zage.